Ina kwance daga ni sai gajeren wando ta shigo. Da ta shigo ta ganni sai na ga tana murmushi. Na ce, "Lafiya, me aka miki? Na ganki cikin farin ciki." Ta ce, "Wallahi ni ka san da na ga bura daɗi nake ji." Na yi dariya na ce, "Kai Suwaiba, wallahi ke al'amarin naki kullum gaba gaba yake yi. Kawai daga kin ga bura sai ki ji daɗi." Ta ce, "Wallahi kuwa, ai bura tana da daɗi, shi yasa da na ga bura sai in ji daɗi." Na ce, "To Suwaiba, yanzu ke ki ce kin daɗe kina ganin bura?" Ta ce, "A'a, na ga bura dai ina kallo, amma dai buran da na fara gani kuma ta ce ni buranka ne." Na yi dariya na ce, "To shi kenan Suwaiba ta. Yau ma dai zan ci kenan, zan ci rabona tunda na cikin ci da kin ga bura kina jin daɗi. Da alama dai yau da rabona." Ta ce, "Da rabonka mana, ko ba za ka ci ba ne?" Na ce, "Me zai hana ni in ci ki kuwa Suwaiba? Tunda kin san yanzu ai bura na mallakin ki ne." Ta yi dariya ta kwaɓe hijabi ta ajiye gefe. Na ganta daga ita sai 'yar ƙaramar riga, 'yar riga mai kama da singileti. Sai zani da ta yi maɗaurin baya. Na ce ta zo, ta zo, na juya ta na kwance zanin bayan na jefar da zanin. Daga ita sai wani wando mai kama da gajeren wando da kuma wannan rigan iri ɗaya. Na jawo ta muka rungume juna muka kwanta. Muka kwanta ni da ita. Ta fara shashafa ni, tana shashafa ni. Ni ma na fara shashafa ta. Muna ta shafe-shafen mu tsakanin ni da ita. Na kwaɓe mata rigar na jefar. Wandon ma ta ɗaga na zare shi na jefar. Ta rungume ni. Na rungume ta sosai ta matse ni a ƙirjinta. Hakan ba ƙaramin nishaɗi da farin ciki yake sa ta ba. Ta kama burana sai shafawa take yi. Tana ta shafa bura. Na ce, "Ko in cire miki buran ne in baki ki tafi da ita?" Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Cire mun mana, ina so in riƙa wasa da shi." Na ce, "Saboda ke ja'ira ne." Muka ƙyalƙyale da dariya. Sannan na cire wandona na jefar. Ta ce, "Kwanta in ci ka." Na ce to, na kwanta a ƙasa. Na miƙe, burana ta yi sama da yake dama a miƙe take. Ta kamo buran ta saita daidai ƙofan durin nata ta lume, buran ta lume cikin durinta. Ta hau ta kwanta a kaina. Ta ce, "Sha mun nono mana, sha mun nono." Na ce, "Sa mun a baki." Da kanta ta kamo kaina ta jawo bakina sai ta saka nononta a bakina. Na fara sha kamar irin yadda jarirai suke shan nonon nan, mwa, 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 mwa. Sai ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Kai kuma wane irin sabon shagwaɓa ne haka?" Na ce, "To ba ciyar da ni nonon ki kike yi ba, kina ci na kina ba ni nono." Ta yi dariya. Tana sokawa durinta a kan burana a hankali tana motsawa. Ni kuma ina sha mata nono. Can ina mata magana na fara jin ba ta iya bani amsa da kyau. Alamun daɗi ya fara ratsa ta. Na kwantar da ita gefe na ɗaga ƙafarta ɗaya sama. Durin nata ya dawo tsakiyan ƙafafunta. Na dawo ta bayanta na kamo burana na shigar da ita. Sai na jawo ƙafan nata na aje ta ga a kan cinyoyina. Ina soka mata, ina soka mata, ina wasa da nono, ina soka ina wasa da nono. Ai ko sai ta fara ihun daɗi. Ihun daɗi take min sosai da sosai. Tana min wannan ihun na daɗin har ta yi kawowan farko. Da ta yi kawowan farko ta wani dunƙule ta turo min ɗuwaiwanta da durin nata duk a wuri ɗaya ta turo min su. Bayan da ta turo min su ne na batta sai da ta huta sai na zaro buran na zare ta. Wadda dama ta riga ta yi min wanka, ta yi ma burana wanka da ruwan durinta. Duk ruwan durin ya ɓata buran nawa. Na ware ƙafafunta durin ya ƙara shan iska saboda ruwan da ke ciki ya tsane. Bayan da ya tsane sai na ga ta juyo a hankali. Muna haɗa idanu da ita. Na jawo ta na fara tsotson bakinta. Ina tsotson mata baki. Ta ɗauki hannuna ta ƙara ɗorawa a kan nono. Na riƙe kan nonon sai murza shi nake yi kamar Yanda ake murza carbi haka na dinga murza mata kan nonon. Muna tsotson baki ina murza mata kan nono. Can ta miƙa hannunta ta kamo daidai saman burana wurin malfan nan, wurin malfan burana da wurin bakin buran nawa inda ramin burana yake. Sai wani wasa take yi da shi, tana wasa da shi, tana shafa ɗuwawuna. Tana wasa da shi, ni kuma ina murza mata kan nono ina tsotson bakinta. Can na tashi zaune, na ƙara ware ƙafafunta. Da na ware ƙafafunta sai na zauna, na ɗaga ƙugunta, na ɗora a kan cinyoyina. Sai na kama kan kaciyana ina goga mata a ƙofan durin nata. Goga mata nake yi, ina goga mata, ina gogawa da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma ina murza mata kan nonuwanta. In murza wannan, in murza wannan. Haka na ta murza mata kan nonuwanta. Can da kanta ta kama buran nawa ta luma ta, ta ƙara nutsar da ita cikin durin. Ta jawo ni bayan buran ta nutse alamun mata gwatso. Na mata gwatso ko na soka mata, na soka mata, na soka mata. Saboda dama tun farko da ta yi wannan kawowan ni ban riga na kawo ba. Na bari ne ta huta. Idan ta huta, yadda zan ƙara hawa kanta mata ci mai kyau, mata ci ɗan kwali ba cin wasa ba. Ai ko na ɗane ta na fara soka mata bura da ƙarfi. Da ƙarfi nake buga mata gwatso. Ita ko sai wani jujjuya kanta take yi gefe da gefe saboda daɗi ya riga ya ratsa ta. Tana ta juye juye, tana ta juye juye. Can ta kawo, ban tsaya ba, na ci gaba da ba da wuta sosai da sosai nake sokawa. Nema ruwa na suka kawo, na kawo, na kife a kanta, na rungume ta. Da nononta da ƙirjina suka haɗe ina rungume da ita. Sai nishi muke duk mun yi gumi saboda mun ci duri, mun ci duri, mun ƙoshi. Bayan da na sauka a kanta ne na ɗan rage mata nauyi. Ina kwance a gefe ta wani juyo ta hau kan jikina ta rungume ni sosai. Na ce mata ya ake ciki? Ta ce min na ga ta gaji. In bari ta yi bacci. Na ce to shikenan. Sai ta riƙo mai 'ya'yan gwailo. Ta riƙe 'ya'yan gwailo na. Ni kuma ganin haka burana ba ta kwanta ba sai na ware ƙafafunta na soka buran. Ta ce na gaji mana. Na ce eh, buran a ciki za ta kwanta, in ba an sa buran a cikin durin ba ba za ta yi slow ba. Ruwan durin ke ɗan sanyaya ta, ta kwanta ta ƙyalƙyale da dariya. Muka kwanta haka burana tana miƙe a cikin duri yayin da ita kuma ta riƙe mai 'ya'yan gwailo. Ni kuma ina riƙe da nonuwanta ina tsotsa. Can na daina tsotsa na kwanta. Ta ce min ya aka yi ka daina, ya ka daina kuwa? Na ce so nake nonon su huta. Mu ɗan yi bacci mu tashi sai in miki ci mai kyau ko? Ta ce to ai ka san aike na aka yi na biyu nan in aka ga na daɗe fa. Na ce to ko zuwa zaki yi ki dawo? Ta ce a'a. Kawai dai kar muyi dogon bacci ne. Na ce to ba matsala. Ta ce in raka ta tayi fitsari. Na raka ta kuwa muka tashi zigidir. Na raka ta har banɗakin da yake cikin ɗakin nawa. Ta tsuguna ta yi fitsari, na ɗauko buta na wanke mata durin da ruwa. Na yi mata tsarki. Sannan na riƙo ta muka rungume juna. Muka dawo kan katifa muka kwanta. Da muka kwanta ta ɗora kanta a kan ƙirjina, ni kuma na ɗora hannuna a kan ɗuwaiwanta na riƙe. Ina wasa da gashin durinta har ta fara bacci. Baccin gajiya. Dama kun san su mata in suka sha bura, bura ta yi musu daɗi to suna wani bacci. Ni ma ban san lokacin da bacci ya sace ni ba. Mun yi bacci aƙalla zai kai na wurin awa ɗaya. Ita ta fara tashi, ta tashi zaune. Ta yi miƙa, ta yi hamma. Ta kalle ni, ta duba ta ga ba kowa daga ni sai ita cikin ɗakin. Sai ta tashe ni ta girgiza ni. Da ta girgiza ni na tashi na ce mata ya aka yi ne? Ta ce ni tafiya zan yi fa. Na ce yanzu za ki tafi? Ta ce eh. Na ce to zo in miki ruwa ɗaya, in ƙara miki ruwa ɗaya kafin ki tafi ko? Ta ce to ai kar ka daɗe kana yi ne ban kawo ba, ba ka kawo ba. Na ce ba matsala, yanzu za mu kawo da wuri. Ta Ce min to. Na gyara ta, na shashafa ta, na shashafa ta. Na ce ina zuwa. Ta ce min to. Na tashi nima na je na yi fitsari. Na wanke burana saboda duk burana tana da jirwayen ruwan durinta. Na wanke ta sosai, na ɗauko wani tawul a banɗakin na goge burana, na goge duk inda ruwa ya taɓa. Sannan na dawo, akwai ruwa mai sanyi a cikin wani flask. Na zuba a kofi, na sha ruwan. Na ce ke ma za ki sha ruwan? Ta ce min eh. Na ƙara tsiyayowa na ba ta, ta tashi zaune. Tana shan ruwan na kama nonon. Daidai wurin kan nonon ina jijjigawa. Ruwan ya kasa shiga. Ta cika bakinta ruwan ya dawo. Ta ajiye tana dariya ta ce ai za ka hana ni shan ruwan. Na ce me ya faru? Ta ce yadda kake matsa mun kan nonon nan Allah ba zan iya shan ruwan ba. Na ƙyalƙyale da dariya na ce to shikenan. Na saka mata kan nononta. Sannan ta sha ruwan. Bayan ta sha ne na ajiye kofin a gefe. Sannan na dawo ta ɗora min ƙafafuwanta. Ma'ana ta ware ƙafanta ta ɗora min. Alamun in shiga tsakiyar ƙafafunta kenan in mata ci mai kyau. Haka kuwa aka yi. Na kama buran nawa bayan ɗan lokacin da na ɗauka ina wasa da bura a ƙofan durin. Sai na luma ta a ciki. Ta yi wani miƙa ta ƙara turo min durin. A lokacin ne na ji durin ya ƙara matsewa ya yi gam-gam. Ba kamar farko ba lokacin da sai da ta kawo ruwa, ruwan farko. Yanzu kuma durin ya ƙara maƙewa sai wani tsotson mun bura durin ta yake yi. To a lokacin ne na fara tunani na ce kai ka ga yarinyar nan fa shi yasa ashe bana gajiya da cin Suwaiba. Saboda yadda take baje min durin nan nata. Amma da wata ne in kana soka buranka za ka ji buran ya wani shige. Musamman ma in kai rashin sa'a da wadda take ƙamas. Durin ba ruwa ba komai. Ka je ta ƙamas ba daɗi. In ba ka yi hankali ba ma saboda bushewar da durin yayi, bushewar da gindin yayi, sai ka ji ma kan buranka ciwo. Domin ba zan manta ba na taɓa samun wata yarinya ban ma san sunanta ba. Muka haɗu a hanya na ce mata ya ake ciki? Ta ce min normal. Na ce to mu je mana ki huta. Ta yi dariya ta ce kai za ka kai ni in huta ce maka nai na gaji? Na ce mata a'a. Ai da ni da ke ne za mu huta. Kuma abin da za a baki idan za ki tafi ba zai gagara ba. Yanzu me kike so ki ci ki sha yadda za a ɗan huta a bararraje a wala ba tare da an jikkata ba? Ta ce nama. Muka je wurin mai balangu ko na sai nama na 3,000. Na so mana yogurt mai sanyi. Na kawo ta ɗaki. Muka sha yogurt muka ci nama. A lokacin da na tuɓe ta ne ta gwale min durin. Domin irin saboda tsabacin da aka yi mata ɗan tsakan nata har wani lilo yake ya yi tsawo sosai. Da zan sa buran na ji ƙofan a matse na shafa basilin duk da haka ina sawa ina jin zafi. Ta zaro buran nawa ta tofa yawu a hannunta ta shafa ma durin nata sannan ta kamo buran ta ce min in saka. To a lokacin ne buran ta shiga na daina jin zafi. Haka na ci ta duri ƙamas ba ruwa. Na sallame ta ta tafi kuma na yi alƙawarin ko a ina na ƙara ganin ta ba zan ƙara ɗauko ta ba kar ta ji min ciwo a burana. To ita Suwaiba ba haka durinta yake ba. Ita durinta ga ruwa ga shi matsatse ga kuma duk fatan cikin durin mai laushi. Sai ka ji wani durin yana wani tsotson buranka yana wani matse maka bura ta ciki. Yau ba dole ka ji daɗi ba ka kawo. Haka ko na ci ta sosai da sosai. Na ci ta ci mai kyau. Sannan na kawo ta kawo ta tashi muka je muka yi wanka tare. Ta ce min wai me yasa kake son yin wanka da ni, ni ba matarka ba? Na ce ai wanka da mace akwai daɗi ne, kana wanka kana taɓa nono. Ta yi dariya ta ce to gobe ko idan na zo ba za mu yi wanka tare ba, ba ma zan yi wanka a nan ba. Na ce za ki koma gida ne su gane an ci ki kina wankan janaba? Ta yi dariya ta ce sai dai goben mu gani. Bayan mun fito ne ta sa kayanta, ta ɗauki jakanta da ƙatoton hijabinta. Na ce in raka ki mana, ta ce min a'a yi zaman ka. Jiya an ga ka raka ni yau ma in aka gan mu tare ai sai a zargi wani abu. Na ce haka ne. Ta sa niƙab ɗinta ta ɗaura ta rufe idanunta. Ta zo Ta ɗaga bakinta ya fito ta ce, "Ɗan sha mun baki mana kafin in tafi, masoyi." Na kamo ta ko na tsotsi bakin, na tsotsi bakin, na ƙara dumbuzar nono. Na dumbiji nono sosai. Ita ma ta kama bura, ta kama yayan gwalo. Ta ce mun to idan na dawo da wuri zan biyo ta nan. Zan zo kaɗan shashsha mun nono sai in tafi ko? Na ce ba ki da matsala. Suwaiba na ta juya ta tafi tana mun karairaya da ɗuwaiwunta masu girman nan. Dama doguwar mace ne, ga ta fara ga ƙugu. Har ta fita. Sannan ni ma na jawo ƙofa na rufe. Na ɗauko wata roba da aka dama fura na jefa mata ƙanƙara a ciki. Na sha furan sosai, na cika cikina. Na kora ruwa mai sanyi, na ce to shikenan. Yanzu idan Suwaiba ta zo anjima, wannan furan dama fura tana ƙara ƙarfin bura, tana ƙara ƙarfin ɗuri. Idan kana shan fura, shi yasa za ka ga masu sabon aure ko kuma tsofaffi suna ta'amali da fura saboda tana ƙara ƙarfin bura sosai. Haka na kwanta hankali na kwance, raina ya fari saboda shi dama ɗuri idan ka ci shi ka gama dole ka samu farin ciki duk wani ɓacin rai.